Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana huɗuba ranar Juma'a, sai aka ga ya bar magana, ya bar huɗuba, sai aka ji yana: "Ya sariyatal jabal aljabala, ya sariya aljabala aljabala", dutse dutse bayan dutse bayan dutse. Mayaƙa ne suke yaƙi da Sayyidina Umar ya tura su, suna uwa duniya, sai suka ji murya ana ce musu "Aljabal aljabala", muryan Sayyidina Umar kuma. Aka rasa me ya faru, me Sayyidina Umar yake nufi da "ya sariyatal jabal aljabal", me Sayyidina Umar ya gani, ko wani abu ya shafi kwakwalwansa ne. Sai da mayaka suka dawo suka ce, "Mun ji muryan Amirul Muminin yana ce mana aljabala aljabala, lokacin kafirai ne suka zago ta bayan dutse da su zo su mana kwantan bauna. Shi kwa Sayyidina Umar Allah ya buɗe masa, ba da idon fiska ba ne, da idon zuciya ne, ainul basira ne wannan. To haka idan mutum ya samu tatawuri cikin wannan hal ɗin, har zai kai ga yana iya ganin mala'iku, kamar yadda a sahabban manzan Allah an samu wanda suke ganin mala'iku, an samu wanda mala'iku suke masa sallama. A sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an samu waɗanda ba wani lokaci ba ne kam Hanzala ya haɗu da Saidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ce, "Ya Saidina Abubakar, ina da wani ɗabi'a na munafinci." Saidina Abubakar ya ce, "Me?" Ya ce, "Idan ina gaban manzan Allah ina jin zuciya na kaman za ta fashe saboda hasken imani, sai ina ganin kaman ba zan iya tunawa da komai ba ma a duniya gabaki ɗaya. Amma in na bar gaban manzan Allah sai ina tuna kasuwa na da mata na da 'ya'yana." Saidina Abubakar ya ce, "Ni ma ina da wannan lalura." Suka zo gurin manzon Allah. Manzon Allah ya ce, "Ai haka ne, shi wannan yanayin lokaci bayan lokaci yake zuwa. Da za ku dawwama a halin da kuke gabana lokacin da kuke zaune a gabana, da sai kun ga mala'iku kuna yin sallama da su hannu da hannu." Sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Usaid ibn Hudayr yayi mafarkin inuwa ya sakko ya rufe gidansa. Ya buɗe ido kuma ya ga ba mafarki ba ne, idansa biyu ne ashe. Ya fito ya kalli sama, ya ga girgije kaman zai rufe gidansa, inuwa ya sako ya sako dab da gidansa. Usaid ibn Hudayr yana karanta Alkur'ani ne lokacin, yana cikin karatun Qur'ani sai kawai ya ga yanayi ya canja, guri ya canja, inuwa kaman zai rufe gidansa, kaman hadiri, kaman girgije. Ya ga dokinsa ta tsinke, tana ta tsalle, tana ta zagaye gida, tana gudu. Da ya tashi washe gari sai ya bar karatun Ƙur'anin, sai ya tsorata. Washe gari ya zo ya faɗa wa manzan Allah, ya ce, "Ya Rasulullahi, ga abin da na gani." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi, sai ce, "Tilka mala'ikatullahi tatasamma'u lil Qur'an, walau zalalta la zallatil mala'ikatu hatta tasbiha." Ai mala'iku ne suka zo suna jin Qur'anin nan da kake karantawa. Da ka ci gaba to da mala'ikun nan ba su tafi ba, da su zauna su yi ta ji har sai gari ya waye, mutane sun zo sun gansu ido da ido. To ire-iren waɗannan suna da yawa, wanda idan Allah Ubangiji ya buɗa wa mutum, mutum zai samu haka cikin hasken imani. Alhikmatu rabi'ati wassalasun: ukhruj min awsafi bashariyatika